Tinubu ya jaddada muhimmancin haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin tarayya da jihohi domin samun sakamako mai kyau, musamman kan harkokin tsaro. Wasu daga cikin maniyyatan Najeriya sun buƙaci hukumar alhazai ta ƙasa NAHCON da ta mayar musu da kuɗaɗensu na aikin hajji da suka biya, biyo bayan ƙarin kusan naira biliyan 2 da aka yi musu na tafiya ƙasa mai tsarki. Rahotanni na nuni da cewa wasu gidajen mai a jihar Enugu sun rage farashin man fetur sakamakon wani mataki da kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya ɗauka. Daga ƙasashen ƙetare, hukumomi a Baltimore da ke Maryland a Amurka sun ce har yanzu ba a ga mutum shida ba bayan da babbar gadar yankin ta yanke. Masu kallon mu, Assalamu alaikum. A yau muna Laraba 17 ga watan Ramadan na shekarar 1445, wadda ta daidai da 27 ga watan Maris ɗin 2024. Kanun labaran ya zo da fari, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Fatima Yunusa Musa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, a yayin da yake bayyana farin ciki da lamarin sakin ɗaliban makarantar Kuriga da ke jihar Kaduna, ya jaddada muhimmancin haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin tarayya da jihohi domin samun sakamako mai kyau, musamman kan harkokin tsaro. Wannan dai na zuwa ne yayin da tawagar Sufeto Janar na musamman da na musamman 200 da suka isa jihar Kaduna ranar Lahadi. Shugaban, a wata sanarwar da mai taimaka masa kan harkokin yaɗa labarai Ajuri Ngelale ya fitar a ranar Lahadi da ta gabata, ya bayyana ya yabawa mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro da hukumomin tsaro da kuma gwamnatin jihar Kaduna bisa wannan namijin ƙoƙari da jajircewa da suka yi wajen kuɓutar da 'yan makarantar. Jiya ranar Lahadi gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya bayyana cewa an sako yaran makarantar Kuriga 137 da aka sace ba tare da sun samu wani rauni ba. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi Allah wadai da mummunan ayyukan da masu garkuwa da mutane ke aikatawa a faɗin ƙasar nan, inda ya bayyana cewa dole ne a ɗauki waɗanda ke da hannu a irin waɗannan munanan laifuka a matsayin 'yan ta'adda. Shugaban ya bayyana haka ne ranar Talata wajen wani liyafar cin abinci na watan Ramadan tare da mambobin ma'aikatar shari'a na tarayya ƙarƙashin jagorancin alƙalin alƙalan Najeriya CJN mai shari'a Olukayode Ariwoola. Da yake jaddada ƙudurin gwamnati na fatattakar 'yan bindiga, shugaban ya ce waɗanda ke yin garkuwa da yara matsorata ne waɗanda ba za su iya tunkarar ƙarfin sojojin Najeriya ba. Dangane da batun albashin ma'aikatan shari'a, shugaban ya yi alƙawarin cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da aiwatar da gyare-gyaren da suka dace don inganta walwala da yanayin aiki na jami'an shari'a. Hukumar alhazai ta ƙasa NAHCON ta bayyana cewa saɓawa ƙa'idar biyar biza a Saudiyya ta ba su saɓawa ƙa'idar bizar da Saudiyya ta ba su ce dalilin da ya hana 'yan Najeriya da dama samun damar tafiya umara a wannan wata na Ramadana. Rahoton ya bayyana cewa da dama daga cikin 'yan Najeriya da suka ɗauki niyyar tafiya ƙasa mai tsarki domin yin umara a wannan wata na Ramadan sun fuskanci matsalar samun biza. Cikin wata sanarwar da mataimakiyar daraktan hulɗa da jama'a ta NAHCON Fatima Sanda Usara ta fitar a ranar Talata, ta bayyana cewa an ware biza umara ne bisa ƙa'idar adadin da bizar da ake baiwa ƙasashen, wanda kuma sanin kowa ne cewa ta Ramadan yawanci ta fi tsada. Ta bayyana cewa Saudiyya ta tsawaita wa'adin biza zuwa kwanaki 90, inda 'yan Najeriya da dama suka mallaki tasu bizar akan farashi mai rahusa tun a lokutan baya, tare da sa ran gudanar da aikin umara a cikin watan Ramadan. Usara kuma ta bayyana cewa yawan masu neman bizar umara a watan Ramadan ya ƙara tsananta ƙarancin a wannan lokaci. Hukumar kula da aikin hajji ta Najeriya ta bayyana cewa ƙarin kuɗin kujerar hajji da ta yi a baya-bayan nan ba zai shafi maniyyatan da suka biya ta tsarin adadin adashin gata ba.
Hukumar ta NAHCON ta bayyana haka ne 'yan kwanaki bayan fitar da sabon farashin kujerar hajji ga maniyyatan bana. NAHCON ta ce za ta ɗauki nauyin biyan cikon kuɗaɗen maniyyatan da suka biya tsarin adashin gata, abin da ke nufin maniyyatan ba za su biya ƙarin ko sisi ba. A ranar Lahadi ne hukumar ta ƙara kuɗin kujerar aikin hajji da miliyan 1.900, inda yanzu kuɗin suka koma naira miliyan 6.800 kan kujera ɗaya, tare da baiwa maniyyatan wa'adin kwana 4 su cika kuɗin. Ta jingina matakin mata ga yadda farashin dala ke ci gaba da hauhawa, wadda da ita ce ake yin ƙiyasin dukkan abubuwan da maniyyatan suke buƙata. Tun bayan sanar da ƙarin kuɗin ne al'umma suka ta bayyana ra'ayoyinsu, inda wasu ke ganin matakin ya zo a ƙurarren lokaci ganin yadda ake fama da tsadar rayuwa a ƙasar. Adashin gata tsari ne da NAHCON ya ɓullo da shi shekarun da suka gabata domin sauƙaƙawa maniyyata wajen tara kuɗin gwargwadon halin da mutum yake da shi. Wasu daga cikin maniyyatan Najeriya sun buƙaci hukumar alhazai ta ƙasa NAHCON da ta mayar musu da kuɗaɗen aikin hajjin da suka biya. Hakan ya biyo bayan ƙarin kusan naira miliyan 2 da aka yi musu na tafiya ƙasa mai tsarki domin sauke farali a bana. Wannan na zuwa ne bayan da ƙungiyoyin gamayyar ƙungiyoyin farar hula na ƙasar suka yi kira ga shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya ceto maniyyatan ƙasar, la'akari da halin matsin tattalin arziki da ake ciki. A ranar Lahadi ne NAHCON ta sanar da cewa an ƙara sama da naira miliyan 1.900 na kuɗin aikin hajjin bana ga maniyyatan da ke shirin tafiya ƙasar Saudiyya sauke farali, saboda matsalar karyewar darajar kuɗin ƙasar nan. Darajar kuɗin Najeriya ta fuskanci koma baya kan farashin dala a 'yan kwanakin nan, kodayake a halin yanzu an fara ganin farfaɗowar darajar kuɗin ƙasar, sakamakon matakin da babban bankin CBN ya fara ɗauka na shawo kan matsalar. Babban bankin Najeriya ya yi ƙarin kuɗin ruwa da kashi 2 karo na biyu kenan cikin wata na ɗaya, inda yanzu ya kai kashi 24.75, a cewar gwamnan bankin Olayemi Cardoso. Shi ne karo na biyu da CBN ya yi ƙarin a cikin wata ɗaya bayan ƙara kashi 4 a watan Fabrairu. Shawarar babban bankin, wanda shi ne ƙari mafi yawa a cikin kusan shekaru 2, na da nufin taƙaita samun kuɗaɗen jari da rage hauhawar farashi. Hauhawar farashi a Najeriya yanzu ta kai kashi 31.7 sanadin tsadar farashin abinci da na makamashi, tashin kuɗin sufuri da kuma taɓarɓarewar tsaro a yankunan da ake samar da abinci. Sun haɗar da burodi, shinkafa da nama da nono da kayan marmari duka sun ninka farashin su. Najeriya, mafi girman tattalin arziki a Afirka, na fuskantar tsatstsauran yanayin tattalin arziki, lamarin da ya ingiza mutane da dama cikin talauci. Rahotanni na nuni da cewa wasu gidajen mai a jihar Enugu sun rage farashin man fetur sakamakon wani mataki da kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya ɗauka. Rahoton ya bayyana cewa yanzu gidajen mai a jihar na sayar da lita ɗaya akan naira 660, yayin da wasu kuma ke siyarwa akan naira 680. Kafin ranar Talata, gidajen mai na sayar da lita akan naira 690 zuwa naira 720, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Wani ɗan kasuwar mai Mr. Obinna Nwoke ya sanar da cewa kamfanin fetur na ƙasa NNPCL ya yi wa 'yan kasuwa alƙawarin ba su wadataccen mai, shine dalilin da ya sa suka rage farashin. Nduke ya tabbatar da cewa tuni wasu daga cikin dillalan man suka samu fetur ɗin a farashi mai rahusa daga kamfanin na NNPCL. Ta nan kuma hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA a ranar Talata ta fara rabon kayan abinci da cibiyar agajin jin ƙai ta Sarki Salman ta bayar ga iyalai 2,506 a jihar Kano. Shugaban hukumar NEMA Hajiya Zubaida Umar, a lokacin da take ƙaddamar da rabon kayayyaki a Kano, ta ce an yi hakan ne domin tallafawa marasa ƙarfi da kuma daƙile tsadar rayuwa. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN ya rawaito cewa ƙungiyar KS Relief na bayar da agajin jin ƙai ga mabuƙata a wajen iyakokin masarautar.
Shugaban hukumar ta NEMA, wacce darakta ce a ɓangaren ayyuka na musamman ta wakilta, Hajiya Fatima Kasim, ta ce tallafin abincin ya zo kan lokaci domin ya zo daidai da watan Ramadan. Runduna ta musamman a hukumar Civil Defense ta bayyana cewa ta bankaɗo wata haramtacciyar matata maƙare da kimanin lita 500,000 ta ɗanyen man fetur a garin Odagwa da ke ƙaramar hukumar Ote a jihar Rivers. Kakakin rundunar a jihar Rivers, Sufritanda Olufemi Oyedele, ya bayyana hakan yayin gabatar da waɗanda ake zargi ga manema labarai a Fatakwal, babban birnin jihar. Olufemi ya bayyana cewa sun gano haramtattun matatun mai aƙalla 10 da ke ɗauke da kimanin ɗanyen mai lita 5,000 a waɗansu haramtattun ma'ajiyu 50. Ya kuma bayyana cewa sun samu wannan gagarumar nasarar ce ta hanyar amfani da ƙwarewa wajen tattara bayanan sirri da amfani da ƙwaƙwalwa wurin aiki. Ya ce za su matsa ƙaimi wajen tabbatar da cewa sun hana satar ɗanyen mai fetur da kuma hana ɗibar albarkatun ƙasa ba bisa ƙa'ida ba. To yanzu kuma sai rahoton tattalin arzikin ƙasa.
Babban bankin ƙasa CBN ya ba da tallafin Naira biliyan 100 tare da takin zamani miliyan 2.15 ga ma'aikatan noma da raya karkara domin rage raɗaɗin hauhawar farashin kayan abinci a faɗin ƙasar nan. Gwamnan babban banki na ƙasa CBN Olayemi Cardoso ne ya bayyana hakan a yayin wata ganawa da ya yi da ministan ma'aikatar noma da raya karkara Abubakar Kyari da kuma ƙaramin minista ma'aikatar Muhammad Abubakar a shalkwatar ma'aikatar da ke Abuja. Cardoso ya ce yana da yaƙinin taimakon da aka yi wa manoma zai rage raɗaɗin hauhawar farashin kayan abinci da ake fuskanta a halin yanzu. Ya ƙara da cewa bankin ya bayar da wannan taimakon ne domin haɓaka noma tare da daidaita farashin kayan abinci a fannin aikin noma a Najeriya baki ɗaya. A nasa ɓangaren, ƙaramin minista na noma Aliyu Abdullahi ya bayyana cewa wannan haɗakar za ta taimaka wajen ƙara samar da wadataccen abinci a Najeriya. A cewar sa, hauhawar farashin kayan abinci na ci gaba da zama wata babbar barazana a faɗin ƙasar nan. Inda ya ce a halin da ake ciki ma'aikatar aikin noma da samar da wadataccen abinci na ci gaba da yin duk mai yiwuwa wajen magance wannan matsalar. Gwamnatin tarayya ta gargaɗi masu ɓoye kayan abinci da masu ƙara farashin kayayyaki da cewar tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta magance matsalar da al'ummar ƙasar nan suke fuskanta ta fuskar tsadar kayayyaki. Ministan noma da raya karkara Abubakar Kyari shine ya sanar da hakan a Abuja. A wata ganawa ta musamman da masu ruwa da tsaki ƙarƙashin jagorancin mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a ɓangaren noma da samar da kayan abinci Muftawu Yunusa. Ministan ya ce an samu hauhawar farashin kayan abinci baya ga rashin tsaro wanda yake addaba fannin noma. Ya ƙara da cewa gwamnatin tarayya na iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin an magance matsalar ƙarancin abinci da al'ummar Najeriya ke fama da shi da kuma kawo ƙarshen matsalar tsaro da fannin noma ke fuskanta. A cewar Abubakar Kyari, gwamnatin shugaba Tinubu na ci gaba da tattaunawa da masu ruwa da tsaki domin ganin an bunƙasa tattalin arzikin ƙasar nan. Babban bankin ƙasa CBN ya sake karya farashin dala a yayin da ya fara sai da ita ga halattattun 'yan canji akan farashi mai rahusa. Babban bankin ya tura wata takardar sanarwa ga 'yan canji inda ya sanar da su cewa ya sayawa da kowane ɗaya daga cikin su dala 1,000 akan farashin naira 1,251 a kowace dala. CBN ya umarci 'yan canjin da su siyar da dala ga duk wanda ya cika sharaɗai. Sai dai kada su sanya ribar da ta wuce 1.5% a farashin da aka siyar musu. Wannan na zuwa ne kwanaki kaɗan da babban bankin ya bayyana cewa ya biya dala biliyan 7 da suka makale ga kamfanonin jiragen sama na ƙasar waje. Ƙarshen rahoton da ya danganci tattalin arzikin ƙasa tare da ni Hafsat Lawan Sheka.
Kiyaye aukuwar haɗura ta jihar Bauchi ta ce ta damƙa wa dangin wasu mutane da hatsari ya ritsa da su a kan hanyar Bauchi zuwa Toro kuɗi naira miliyan 1.680 mallakin 'yan uwan nasu. Rilwanu Suleiman Birnin Kebbi, jami'in wayar da kai na hukumar, ya ce kuɗin mallakar mutum uku ne a cikinsu har da waɗanda ke da naira miliyan 1.
Ya ce hukumar su ta damƙa kuɗin ne ga dangin waɗanda suka mutu a ofishinta da ke yankin Toro bayan kammala bincike a ranar Litinin. Hatsarin dai ya yi muni, wanda Rilwanu Suleiman ya ce ya yi sanadiyyar mutuwar mutum huɗu, yayin da uku suka jikkata kuma suna kwance suna jinya a asibiti. Gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya ƙaddamar da gini tare da hanya mai tsawon kilomita 5.5 zuwa garin Tudun Biri da ya fuskanci hatsarin bam daga jirgin mara matuƙi na sojoji a watan Disambar 2023. Haka kuma za a gina cibiyar koyar da sana'o'i da cibiyar kula da lafiya matakin farko na zamani domin yi wa Tudun Biri hidima da sauran ƙauyukan da ke maƙwabtaka da su da wannan mummunan harin ya ritsa da su. Idan dai za a iya tunawa, sakamakon harin gwamnan ya yi alƙawarin gina tituna, makarantu, asibitoci da sauran ayyukan raya ƙasa a tsakanin al'ummar. Da yake jawabi a wajen ƙaddamar da gini a ranar Talata, Gwamna Sani ya ce ayyukan za su buɗe hanyoyin kasuwanci ga manoma, inda za su iya sayar da amfanin gonarsu cikin sauƙi. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya gana da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin tattaunawa kan yadda ake samun ƙaruwar hare-haren 'yan bindiga da matsalolin tsaro a jihar. An yi ganawar ce a ranar Talata cikin sirri a ofishin shugaban ƙasa da ke fadar Aso Rock Villa da ke Abuja. A wata sanarwar da mai magana da yawun gwamnan Zamfara Sulaiman Bala Idris ya fitar, ta bayyana cewa gwamnan ya yi wa shugaba Tinubu bayanai kan ƙaruwar matsalar tsaro a Zamfara, musamman yadda ake ci gaba da kai hare-hare a wasu yankuna. A cewar sanarwar, shugaba Tinubu da gwamnan sun tattauna dabaru da matakai daban-daban na shawo kan matsalar tsaro da suka haɗar da ƙara yawan jami'an tsaro, tattara bayanan sirri da kuma shirye-shiryen haɗa kai da al'umma. Ganawar ya kuma bayyana buƙatar magance matsalolin da suka addabi jihar, kamar talauci da rashin aikin yi, waɗanda suke zama silar yawaitar aikata miyagun laifuka a jihar. 'Yan sanda a jihar Katsina sun ceto wasu mutum biyar da ake zargin an yi garkuwa da su ne a hanyar Abuja zuwa Zamfara. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ASP Abubakar Sadiq Ali ne ya tabbatar da ceto mutanen yayin da yake zantawa da manema labarai. Jami'in ya ce tawagar 'yan sandan da ke aikin sintiri sun ceto mutanen ne a ranar Litinin daga dajin ƙaramar hukumar Kankara a jihar Katsina, inda aka ɗauke su da sarƙa. Sadiq Aliyu ya ba da tabbacin cewa 'yan bindigan da suka aikata wannan ɗanyen aikin za a cafke su. Gwamna Dikko Umar Radda na jihar Katsina ya yi Allah wadai da harin da 'yan bindiga suka kai a garin Mairuwa da ke ƙaramar hukumar Faskari a jihar, inda ya bayyana hakan a matsayin rashin tausayi. Harin, wanda ya afku a yammacin ranar Asabar ɗin da ta gabata a lokacin sallar magriba ta watan Ramadan, ya yi sanadiyyar mutuwar mutane biyu tare da yin garkuwa da wasu biyu. Gwamna Radda ta bakin sakataren gwamnatin jihar Barista Abdullahi Garba Faskari ya yi Allah wadai da harin tare da jajantawa. Ya kuma yi alƙawarin tallafawa iyalan waɗanda suka rasu, sannan ya buƙaci mazauna yankin da su yi addu'ar Allah ya dawo mana da matar da 'yarsa da aka sace. Ya kuma yi addu'ar Allah ya dawo da shi yankin lafiya. Alhaji Lado Mai Ruwa babban manomi kuma ɗan kasuwa ne, ya bayar da kyautar kilo a yayin harin. Marigayi Lado ya bar mata huɗu da 'ya'ya 26, yayin da maƙwabcinsa Sani Abdullahi, wanda shi ma aka kashe a lokacin da yake ƙoƙarin taimakon marigayin, ya rasu ya bar mata biyu da 'ya'ya 20. Domin ƙara ta'azzara matsalolin iyalai, 'yan fashin sun yi awon gaba da matar marigayin Hajiya Rabi da 'yarsa mai shekaru 14 mai suna Maryam, har yanzu ba san inda suke ba. Da labaran da rahotannin na ci gaba da zuwa muku ne kai tsaye daga nan gidan talabijin na Rahama, farin cikin al'umma. Za kuma ku iya kallon mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta gurbin adireshin da ke www.rahamatv.com. Ku dakace mu, labaran zai ɗora.
Madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, hukumomi a Baltimore da ke Maryland a Amurka sun ce har yanzu ba ga mutum shida ba bayan da babbar gadar yankin ta karye. A rahoton da aka sanar a baya, an sanar da ɓacewar mutum bakwai, an gano mutum biyu, ɗaya an kai shi asibiti, ɗayan kuma bai samu rauni ba. Sakataren harkokin sufuri a jihar ta ce ana tunanin mutane shida suna cikin masu aikin kan gadar a lokacin da ta karye. Ya ƙara da cewa jami'ai ba sa tunanin akwai wani da ya ɓata wanda yake cikin wata mota lokacin da lamarin ya faru. Ma'aikatar lafiya ta Hamas da ke Gaza ta ce adadin mutanen da suka mutu a Gaza sun ƙaru zuwa 32,042 da suka mutu. An kashe mutum 81 cikin kwana ɗayan da ya gabata, yayin da wasu 93 suka ji rauni, kamar yadda ma'aikatar ta bayyana cikin wata sanarwa. Ana ci gaba da gwabza yaƙi a Gaza yayin da Isra'ila ke ci gaba da kai hari a yankin duk da amincewa da ƙudurin neman tsagaita wuta da Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi a ranar Litinin. To, iyakacin labaran kenan a daidai wannan lokaci, sai dai kafin mai sallama ga tashin muhimman kanun su. Tun da fari kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jaddada muhimmancin haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin tarayya da jihohi domin samun sakamako mai kyau, musamman kan harkokin tsaro. Wasu daga cikin maniyyatan Najeriya sun buƙaci hukumar alhazai ta ƙasa NAHCON da ta mayar musu da kuɗaɗensu na aikin hajji da suka biya, biyo bayan ƙarin kusan naira miliyan 2 da aka yi musu na tafiya ƙasa mai tsarki. Rahotanni na nuni da cewa wasu gidajen mai a jihar Enugu sun rage farashin man fetur sakamakon wani mataki da kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya ɗauka. Daga ƙasashen ƙetare kun ji cewa hukumomi a Baltimore da ke Maryland a Amurka sun ce har yanzu ba a ga mutum shida ba bayan da babbar gadar yankin ta karye. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Rahama, farin cikin al'umma, Fatima Yunusa Musa nake cewa mu wuni lafiya.